Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro baka manta ba, mun tsaya ne a inda mama take cewa, "Haba Alhaji, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Baba ko sauraron mama bai yi ba, ya wuce ɓangaren sa. Kallon Munira ta yi ta ce, "Dan ubanki, je ki bashi haƙuri." Ko tankawa maman Munira bata yi ba, ta nufi ɗakin ta. Can kuwa tsakanin Hidaya da Munira, ce mata take, "A tunanina Munira, duk shawarar da zan baki ba ta zamowa mai kyau a wurinki. A yanzu ma na fito ne saboda mutane, amma kin manta kin ce da ni idan na cika yar halakar na halarci bikinki. Munira, I want to have a say in any of this. Ki yi wannan, ki yi yadda kike so da kayanki. I wish you luck." Juyawa ta yi za ta fita, Munira ta riƙo hannunta ta ce, "Hidaya, na san na miki abubuwa da dama marasa daɗi, amma dan Allah ki yi haƙuri, ina buƙatar ki a yanzu. Hidaya, kwana nawa ya rage za mu rabu da juna? Kina so mu rabu muna gaba ne? Kin san me rayuwa za ta mana a gaba? Ki yi haƙuri ki yafe min abubuwan da na miki. Insha Allah ba za su sake faruwa ba." Numfashi Hidaya ta sauke sannan ta ce, "Naji, tunda 15 pieces ne ki rabawa su Najuwa, sun san kansu. Ragowar ƙawayenki sai ki fitar musu da wani ki ce wannan na family ne, ko kuma kowa ya saka kayansa. To ke fa?" Girgiza kai Hidaya ta ce, "Munira, ni ba zan saka wannan kayan ba. Zan ɗinka nawa daban." Sakin hannun Hidaya Munira ta ce, "Saboda me ba za ki saka shobe ba Hidaya? Ko ba za ki je bikin ba saboda abin da na faɗa?" "Ba zan saka ba saboda ba ni da ra'ayin karɓar duk abin da ya fito daga hannun Yusuf. Amma Munira, ko me kika ce min bani da ikon na ki zuwa bikin aurenki ko dan bakin magana bakin mutane. Saboda haka zan je kuma zan yi duk abubuwan da ya kamata na yi a matsayinki na 'yar uwata. Abubuwan da kika faɗa amma na miki uzuri, na san wata rana za ki gane baki daidai ba." Tafiya Hidaya ta yi ta bar Munira a tsaye. Riƙe ƙugu Munira ta yi ta ce, "Wai me ke damun mutanen gidan nan ne? Duk abin da Yusuf ya yi still babu wanda zai yaba mishi ko ƙiyayyar da ake masa ta ragu?" Bata samu amsar ta ba, ta koma ɗakinta ta kwanta tare da buɗe wayarta. A nan ta ga hotunan lefanta na ta yawo a social media. Duk family da suka zo sun gani sun ɗora a WhatsApp story, Instagram, Twitter har da Facebook. Ran ma da ba zo sun gani ba sai posting suke a status nasu, wanda hakan ya mata daɗi sosai. Cikin biki shirin bikin Munira ya kankama yayin da aka buɗe group guda a WhatsApp wanda ƙawayen amarya da abokan ango ke tattaunawa yadda za su gudanar da bikinsu. Har rawa suka fitar wasu za su shigar da ango da amarya da ita. Yusuf ya shirya event biyu yayin da baba ya ce ba za a masa taron ɗiban albarka a ko ina ba. Gidansu ya isa su yi kamu, iyakarsa mata, baya son ganin ƙiyar kowane namiji. Munira ta soma mata lallaɓa baba kan ya bar su su fita su yi bikin su a waje. Duk da akwai wadataccen fili gidan nasu da zai ɗauki duk mutanen da suka gayyata. Amma mama ta ce ba za ta mishi magana ba domin ita ma ba ta son a je ko ina, so take a yi auren nan a ƙare a kai Munira su huta. Tunda Yusuf ya kawo lefe, kullum sai ya zo wurin Munira sun yi hirarsu da abubuwa na rashin dacewa sannan ya tafi. Har aka fara biki mama ba ta farin ciki da Yusuf, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Ran Talata suka yi bridal shower tsakanin ƙawayenta a cikin gidansu. Biki ya ƙawatar, amarya ta yi matuƙar kyau. Ranar da aka yi kamu kuwa sai da iyaye suka koma gefe suka zuba sarautar Allah idanu domin amarya zagewa ta yi ta ci rawar da san ranta har sai da anti ta ce mata ya isa. Bayan an yi dinner gidan su ango sannan ya shirya cocktail wanda ya kai zallar 'yan mata da samari. Cin amincewa baba ya yi har sai da Munira ta saka Hidaya ta roƙe shi ya amince bayan ta yi alƙawarin babu abin da zai faru na rashin dacewa a wurin. Munira bayan ta ɗanɗasa kwalliyarta, Yusuf da kanshi ya kawo mata rigar da za ta saka. Da ƙyar suka zuke rigar ita da Hidaya da Najuwa. Rigar ta bi jikinta ta zauna tamkar a jikinta aka ɗinka. "Amma dai sai kin saka mayafi ko Munira?" Hidaya ta tambaya tana sake ƙarewa rigar a jikinta Munira kallo. "Mm, zan saka," ta furta. Ana fara mata kwalliya. Bayan an gama kwalliyar ta ɗauki hularta mai kyau wadda ta yi yanayi da ɗaurin da aka yi na amare ta saka, sannan ta ɗauki mayafi ta yafa. Ita ma Hidaya shigar ta yi cikin doguwar riga da material ɗinta mai kyau, aka mata kwalliyarta ta yafa mayafi, suka yi wa iyayen sallama suka tafi. Tun a mota Munira ta cire mayafinta ta ajiye shi. Cikin ƙasaita Yusuf ya ƙaraso ya buɗe mata ƙofa sannan ya kamo hannunta ta fito daga motar. Hotuna ake ɗaukan su ta kowane angle. Yusuf na riƙe da amaryarsa tamkar zai danna ta cikinsa. Hidaya kuwa na riƙe da mayafin Munira ta bi bayan su tana jin gaba ɗaya wurin yayi mata takura domin mazan da ke wurin sun fi matan yawa. Bayan an yanka kek aka fara rawa, tuni mata da maza suka cakuɗe ana rawa ta rashin ɗa'a yayin da kyamaraman ke ɗaukar komai da komai. Amarya da ango kuwa sun yi kissing juna ya fi a ƙirga. Haka ma wasu daga cikin friends. Hidaya na can wata dark corner tana shararar ƙwalla domin ita gaba ɗaya cocktail ɗin bai mata ba. Abubuwan da ta ga suna faruwa sun tayar mata da hankali. Gashi kullum tana jin wa'azi ana cewa wannan abubuwan su ne suke kwashe albarka aure. Mayafin Munira ta sake lulluɓawa jikinta tare da kallon wayarta ta ga 10:15. Gashi bikin ba shi da niyyar tashi. Kowace mace ta kama miji namiji ɗaya, wasu na hira wasu na rawa. Hidaya na so na tafi amma ba ta son barin Munira.
Munira a wurin. Ganin 10:30 ta yi yasa ta je ta samu Munira ta ce, "Na gaji Twini, ya kamata mu tafi gida." "Ku tafi kawai, sai 12 za a tashi." Hidaya zama ta sake yi tana kallon lokaci. Ganin wani ya tsare ta da ido ya saka babu shiri ta fice ga hall ɗin da ake bikin. Har mota ya bi ta yana tana shiga ta ce da direba ɗinsu ya tafi da sauri. Tana zuwa gida ta samu baba a farfajiyar gidan yana tsaye. Wani faɗuwar gaba ta yi tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Hidaya, lafiya kuwa?" Direba ɗin ta ya tambaya. Muryar ta na rawa ta ce, "Abbas, ka ga baba a tsaye, na san sai yayi min faɗa." "Insha Allah ba zai miki ba, sai na ce mishi yanzu zan koma na ɗauko ta. Amma me yasa ba ku dawo tare ba? Kin san baba baya so ku yi dare a waje." "Abbas, ya zan yi mata? Na ce ta taho, ta ce sai 12 za a tashi a bikin, kaga dole na barta." Buɗe motar ta yi ta fita kanta a ƙasa ta tafi ta nufi baba da ke tsaye. A hankali ta ce, "Baba, barka da dare." Bayan ta yake kallo ya ce, "Ina tananniyar take?" "Baba, wallahi babu yadda ban yi ba ta taho mu tafi, wai sai 12 na dare za su tashi, shi yasa ma na taho yanzu." "Shikenan, shiga ciki, Allah ya yi miki albarka, kin ji?" Amsawa ta yi da amin, sannan ta shige da sauri kar ma ya kira ta ya fara faɗa. Tana shiga part ɗinsu ta tarar mama suna magana da anti. Kallonta suka yi, anti ta ce, "Yanzu maganar ku muke yi, wannan ba mayafin Munira ba ne? Ina take? Babanku ya tsaida ta ko?" Cire duka mayafan biyu Hidaya ta ita ce, "Bata dawo ba anti, ba yadda ban yi da ita akan mu taho ba, ta ce ita ba za ta taho yanzu ba sai 12." A fusace mama ta ce, "12 ubanta za ta zauna yi a wajen biki har 12? Da a ce ma da wani babba a wurin ne da zai kula da lamuransu da sauƙi. An tara samari da 'yan mata a ce 12, wai ni kan me Munira take so ta zama ne?" "Yaya, gani nake hakan ba wani abu ba ne, tunda kin ga an saba bikin kai 12 a nan ko? In dai zai dawo da ita ai shi kenan." Anti ta faɗa saboda ta kwantarwa da mama hankali. Tashi mama ta yi tsaye ta ce, "Hafsa, ba wai sabon ba, duk waɗanda suka san abin da suke yi ba za su kai 12 na dare suna kaɗe-kaɗe da raye-raye ba. Samari ne fa da 'yan mata a wajen, kuma sanin kanki ne abubuwan da yaran nan ke aikatawa kafin auren su. Yanzu da suka samu faraga ya kike tunanin za su yi? Yaya, ina ganin ki zauna mu jira dawowar ta, mu yi addu'a Allah ya dawo da ita lafiya." Munira kuwa tana can, cocktail ya yi daɗi har ba ta duba lokaci. 11 na dare mafi yawan mutanen wurin sun watse, ya rage sai tsiraran mutane. Su kansu masu kiɗan sun kwashe kayan su sun yi gaba. Munira ba su fito daga wurin ba sai 11:20. Sallama Yusuf ya yi da abokanansa ya ɗauki Munira a motarsa ya ce, "Ni fa yunwa nake ji sosai, ke fa?" Numfashi ta sauƙi ta ce, "Lovely, ni ma ni fa na fi ka jin yunwa, rabona da abinci tun breakfast, har wani juyawa kai na yake. "A'a, ai kuwa ba zan mai da ke gida da yunwa ba, mu je Big Brother za mu samu abin da za mu ci." Suna isa ya yi musu ordering chips da kaza, suna tafe suna cin abinsu. A hankali yake tafiya tamkar baya son tafiyar har suka gama cin abincin tsaf. Numfashi Munira ta ja ta ce, "Lovely, rigar nan wai waye ya ɗinka ta? Yanzu da na ci abinci da ƙyar nake numfashi fa. Baby na, ni na ce a miki ita haka saboda na ƙarewa matata kallo, sannan na yi wa abokai na kwalele. Ke baki ga yadda suka dinka binki da ido ba?" Dariya ta ce, "Na gani mana, ba su kaɗai ba, har wanda aka yi rigar domin shi. Raba dare yayi yana ƙare min kallo." Ta furta tana jan rigar da ta sake kama jikinta saboda ƙoshin da ta yi. Murmushi yayi ya ce, "Kin ga laifina, na ga rigar nan ta takura miki, ki rage zip ɗin mana kafin mu je gida." "No, babu matsala, ai mun kusa, ba zan iya zugewa ba saboda a gida ma mu uku muka saka rigar." "To let me help you, na ga sai struggling kike." Girgiza kai ta ce, "Bar shi kawai Lovely, mun kusa gida. Baby na, menene a ciki? Gobe a yanzu tuni kin jima da zama mallaki na. Zip ne kawai zan zuge miki fa." "Lovely, ko ka zuge ba lalle ka iya mai da shi daidai ba, shi yasa ka bar shi kawai." "Munira, ko baki yarda da ni ba ne after all this? Ko dai a gidanku ake hure miki kunne? Kin san fa ba so na suke ba Munira. Me yasa zaki dinka bin maganar su? Kawai bari in zuge miki dan ki fi jin daɗi shine kika kawai dan in zuge miki dan ki fi jin daɗi shine kika ki yarda?" Ya ƙare maganar yana nuna alamun fushi. Munira san bata son fushin Yusuf, balle kuma a rana irin wannan. Cikin sauri ta ce, "A Lovely, na yarda da kai mana, ka yi haƙuri, zip ne dai gashi." Ta furta tare da juya masa bayanta. Murmushi ya ce, "Ko kefa ana tafiya kina ta mutsu mutsu, ai gwara a rage miki ki sha iska." Numfashinta ta ja yayin da ya kama zip ɗin ya fara zuge shi da ƙyar yayi halfway zip ɗin ya balle. Dafe ƙirji Munira ta yi ta ce, "Na shiga uku Lovely, zip ɗin ya karye kuma bel ɗina na hannun Hidaya, gashi ta tafi." "Kar ki damu, tsaya na miki wata dabara." Tsayawa ta yi ta fara kici-kicin zaman ta fara kici-kici kamar zai gyara zip ɗin, duk da ya san ya riga ya balle ba zai gyaru ba. Dan rabin bayan rigar da ke rufe sai da ya zuge shi har ƙarshe. Kasancewar zip ɗin Dogo ne sai sosai. Budewar da yayi ya bayyanar da har under skirt ɗin da ke jikinta. Tana fargabar yadda za ta yi da rigar, ta ji hannun Yusuf yana bin gadon bayanta. Gaba ɗaya tsikar jikinta ta tashi a lokacin da ya kissing gadon bayanta. Hannunsa ya saka ya shafi bra hook ɗinta ya ce, "Blue, my best color." Muryarta na rawa ta ce, "Lovely, ya zan yi da rigar nan? Just take it off." Cikin sauri ta juyo ta kalle shi ta ce, "What?" Dariya ya ce, "I'm kidding, but this color ta yi min kyau sosai. Me fa? Your bra." Blushing ta fara, sannan ta juyar da kanta ta ce, "Thank you." A cikin lefe take. "Haba, juyo mu ga gaba." Girgiza kai ta ce, "A'a Lovely, ni dai dan Allah ka kai ni gida, 12 ta wuce, baba zai min faɗa." "Naji, amma ai ba za a kai ki gida da wannan rigar a haka ba ko? Juya na miki ko da dabara ce a jikin zip ɗin yadda za ki koma gida bai yi komai ba." Bata amsa ba ta juya. Hannunsa ta sake ji a bayanta ya sake shafar bra hook ɗinta, sannan ya shigar da hannunsa cikin rigar yana ƙoƙarin kai hannunsa ƙirjinta. Riƙe hannunsa ta yi tana ƙoƙarin juyowa, ya ɗora kansa a kafaɗarta ta hanyar hana ta gyara muryarta. Ta hanyar hana ta gyara muryarta ta yi ta ce, "Please stop this, okay?" Yana zara hannunsa cikin sauri ya ƙasa da su tare da shigar da hannunsa cikin pant ɗinta. Sake riƙe hannun nasa ta yi ta ce, "Dan Allah Lovely, ka bari." "Haba Munira, we are one now. Gobe by 11 a.m. you are rightfully mine. Menene laifin dan na taɓa ki?" "Lovely, ka jira goben mana, awa nawa ne ya rage? Please, bana so mu yi haka a waje. Na fi so." Kasa ƙarasa maganar da ta yi domin wasu abubuwa da yake aikata mata da hannunsa. Girgiza kanta ta yi ta ce, "Lovely, please, no." Sai dai tamkar tana sake zuga shi. Kwalla ce ta biyo idanunta, tana jin tsanar kanta da pleasure ɗin da take feeling, duk da ba a san ranta yake aikata hakan ba, amma da alamu gangar jikinta ta yi betraying ɗinta. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar ya kai ta wurin da yake so ta je, sannan ya juya ya juyo ta ya yi kissing lips ɗinta tare da goge hawayenta ta ce, "That is all fa." Bata bashi amsa ba ta mai da kanta ga window. Cikin rarrashi ya ce, "Baby, hakan ba wai yana nufin na lalata ki ba ne. Kai ko ma lalata kin nayi, menene a ciki tunda matata ce ke? Just want to know which category of woman you fall in saboda na san yadda zan tafiyar da ke gobe. That's all. Amma me yasa baka bari goben ka gwada ba, Lovely? Da yau da goben fa duk ɗaya ne. Well, I could not resist you saboda yanayin kayan da ke jikinki and unzipping your dress yasa kawai na tuna da goben, amma ni a wurina ba komai ba ne Munira. Hakan is an act of love and I cannot wait to have you tomorrow. Dan yi min murmushi mana." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ya za mu yi da wannan riga? Kawai idan kin je ki ce musu ɓallewa ta yi kina shirin shiga mota. Yanzu za mu biya na saya miki wata ki sauya. Akwai wani shago da ke kaiwa dare a wajejen nan, I think." Riga ya saya mata a doguwa casual wear, ya fita daga motar ya batta ta sauya sannan ya kai ta gida. A lokacin da suka isa gida ƙarfe 1:10 yayi. A waje ya ajiye ta ya juya ta shiga, zuciyarta cike da fargabar yadda za ta tunkari su mama. Tunda 12 ta gota Munira bata shigo ba, mama ke cikin tashin hankali, wayar ta gaba ɗaya an kira a kashe. Zirga-zirga mama ke yi tsakanin gate zuwa part ɗinta zuwa part ɗin anti, har anti da Hidaya su ma sun shiga damuwa. Duk wanda Hidaya ta kira sai su ce sun bar wurin, Munira na ciki. Sofi ce kawai ta ce sun fito tare, amma tun 11 suka fito domin ita har ta ji mama a gida. Karfe 1 na yi hankalin mama ya sake tashi, ta nufi part ɗin baba da sanar mishi Munira fa bata dawo ba. Da farko ya nuna rashin damuwarsa, amma ganin yadda hankalin iyalinsa ya tashi, dama mutanen da suka zo taya su farin ciki, yasa ya fito daga part ɗinsa shi ma. Har Yusuf Hidaya ta kirawo, amma shi ma bai yi picking ba. A lokacin da Munira ta shigo ta hango baba ya juya ya koma part ɗinsa. A hankali mai gadi ya ce, "Tun ɗazu mutanen gidan nan ke suke nema, lafiya dai ko?" "Lafiya," ta furta tare da tsaki, sannan ta shige da gudu kai tsaye part ɗin anti ta dafa, inda suka yi karo da mama ta fito za ta sake duba gate. Baya ta yi ta ce, "Yi haƙuri mama, ban ganki ba." Wata ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Munira." Amsawa Munira ta yi sai da mama ta ƙare ma fuskar ta kallo sannan ta wanke ta da mari tas. "Daga gidan uban wa kike?" Dafe kumatu Munira ta yi ta ce, "Mama, daga wurin biki mana." Wani marin mama ta kuma kai mata wanda ya saka ta sakin rigar hannunta ta faɗi ƙasa. Sai a yanzu mama ta lura da rigar hannunta. Cikin ƙaraji ta ce, "Ba za ki faɗa min inda kika je ba? Don menene dalilin ki yasa kika cire rigar ki? Munira, ke wace irin mahaukaciya ce eh? Sai 1:30 za ki shigo mutane gida sannan ki ce daga wurin biki kike? Wato kin bi yaron nan kun je kun yi iskancin ku sannan za ki dawo mutane gida ko? Wallahi kika saki aka fasa auren ki gobe sai dai ki sauya wata uwar ba ni ba, lalatacciyar kawai." "Mama, wallahi ba abin da ba min komai ba, riga ta ballewa ta yi mama." Wani dukan mama ta kai mata, baba ya janye ta ya ce, "Ya isa."
Haka? Tun daga waje nake jiyo muryarki kina zagin ubanta, shi mene laifin uban nata? Ka yi haƙuri Alhaji, ban ji shigowarka ba, amma ka bar ni na karairaya yarinyar nan na huce takaicin da nake ji. Na tara 'yan uwana a gidan nan, amma yarinyar nan ba ta da buri da ya wuce ta ɓata ta bani kunya. Tun dawowar Hidaya dangi na ke ƙananun maganganu akan halayyar yarinyar nan. Alhaji, na gaji da halayen da take yi a gidan nan. Idan kin yi haƙuri, gobe war haka tana gidan mijinta. Ko me ta aikata magana ba za ta sauya hakan ba, ki yi mata addu'a kawai. Ke kuma Munira, Allah ya shirye ki, gobe dai za a ɗaura aurenki da yaron nan, ki je can ki yi rayuwar da kika zaɓa. Tafiya baba yayi ya bar Munira tana ta shashshekar kuka, ita ma mama wani kallo ta watsa mata ta yi tafiyarta. Jiki a sanye ta shiga ɗakin Hidaya tare da ajiye rigarta. Kallon ta Hidaya ta yi, alamun gajiya da bacci sun bayyana a fuskarta. Girgiza kai ta yi, ta ɗauro alwala ta kwanta ta juya wa Munira baya. Haka Munira ta yi kwanan baƙin ciki, tana jin tamkar ta janyo gobe a kai ta gidan Yusuf ko ta huta da masifar gidansu. Duka kayanta suna ɗakin Hidaya, kasancewar nasu part ɗin akwai mutane. Har suka gama shiryawa babu wanda ya ce da wani ƙala. Ko da ta je gidan mama, ko da ta je gaida mama, sama sama ta amsa mata. Anti ce kawai ta sakar mata fuska. Hidaya kuwa tun safe idonta ya fara sauyawa, tana jin kewar Munira ta fara taso mata, duk da ba sa good terms a kwanakin nan. An ɗaura auren Munira Abdulmutallif da Yusuf Bala na yaya. 11:30 Munira ta hau status ɗinta ta ɗora "Officially Mrs Yusuf". Mutane da dama sun tsokane ta akan ta rage zumuɗi, sai dai ta yi murmushi ta musu reply. Shi ma ango tun da aka ɗaura ya fara mata messages, tun tana amsawa don kanta sai da ta gaji ta ajiye wayar a gefe ta shiga sabgoginta. Azahar kafin baba ya fita ya kira ta ya mata nasiha mai ratsa zuciya. Ta ɗan matse hawaye kamar gaske, amma kafin one hour ta koma sabgoginta. Ƙarfe 5 masu ɗaukar amarya suka ƙaraso. Munira sai rawar kai take, ita amarya tana shige da fice tare da wonin kar a manta mata wani abu a gida. Bayan ta shirya aka tura ta wurin mama da anti su mata faɗa. Kusan faɗan anti ce ta mata shi. Mama ta ce ba ta da sauran faɗan da za ta mata. "Duk faɗan da zan yi miki na yi Munira, amma ko ɗaya a ciki baki ɗauka ba. Ina da tabbacin idan na yi yanzu ma zai tashi a banza ne, saboda haka ki je, sai dai na ce Allah ya bada sa'a." "A'a yaya, kar ki ce haka, kar a kai ta gidan miji kina fushi da ita." Rai a ɓace mama ta ce, "Ita ta damu da ɓacin ran nawa ne? Kuma ina mata fatan alkhairi a duk inda ta tsinci kanta. Faɗa ne dai na gama yi mata shi. Gata ne ma ka samu wanda zai maka faɗan. Wata rana ke da kanki zaki dinka neman mai faɗa miki gaskiya ki rasa." Munira na kuka ta ɗaura kanta a cinyar mama ta ce, "Mama, na san na ɓata miki rai, amma dan Allah ki yafe min, insha Allah ba zan sake ba." Kuka take mai sauti wanda ya sa mama ita ma zuciyarta ta ɗan karaya, ta mata addu'a aka fita da ita. Hidaya na kuka suka yi sallama, ta riƙe Munira tamkar ba za ta rabu da ita ba. Har aka saka Munira a mota tana kwarmata ihu, wasu na mata dariya, wasu na ta bata tausayi. Abin mamaki, duk kukan da take babu ko ɗigon hawaye a idanta, sai tsabar ihu da take yi. Bayan an kai ta an yi mata addu'a, duk manya sun watse, ya rage daga ita sai ƙawayenta. Akwatin nightwear ɗinta ta ɗauko ta buɗe domin su zaɓar mata wanda za ta ba mijinta kwalliya da shi. Gwadawa ta fara yi, duk wanda ta saka ta yi juyi su ce "Wow", sannan ta cire ta saka wani. Hidaya sai binta da ido take tana tunanin abin da take aikatawa. Ganin babu wanda zai faɗa mata gaskiya yasa Hidaya ta ce, "Twini, bai kamata a ce Yusuf ya shigo ya same ki da nighties ba ko kuwa? Tunda na ji ana cewa kunyar ranar farko ga amarya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaga darajarta a wurin miji. Ko za ki saka nighties sai ki bari sai daga baya." Munira na gyara maɗaurin rigarta ta ce, "Wannan zamanin jahiliya kenan Twini. Ka yi auren soyayya da mutum kawai ku zauna kuna wani kunshe-kunshe. To ki ma buɗe kunnen ki ji, wallahi kika je gidan miji kika yi wannan ƙauyancin, kallon wawuya zai miki." Girgiza kai Hidaya ta ce, "Munira, kunya fa adon ƴa mace ce, kuma duk yadda miji zai so ki sake da shi, at this point sai kin fi burge shi kin zo idan kin zo da kunya." Girgiza kai Hidaya ta ce, "Munira, Hidaya, dan Allah ki daina wannan shirman. Waɗanda suka waye suka san me suke yi sun aje wannan kunyar ta rashin ilimi da rashin sani a gefe, yanzu sakin jiki ake a mori juna." Sophie ta faɗa tana kallon Munira tare da mata alamar kayan jikinta sun yi. Dukansu sun yarda da maganar Munira da Sophie, mutum ɗaya ce ta yarda da Hidaya, wanda take cousin ce ga Hidaya mai suna Zainab. Hakan ya kawo debate sosai domin Zainab na da kafewa akan ra'ayinta. Ita kuwa Hidaya ba ma'abociyar cacar baki bace, wadda ya sa ta ja baya ta yi shiru. Zainab ta kawo musu point da dama, amma duk suka take suka ce tana ganin haka ne kawai saboda tana Bafullatana. Riƙo hannunta Hidaya ta yi ta ce, "Zainab, ki shiru dan Allah." Zainab ta faɗi a fusace. "Wadu miyal," Hidaya ta furta tare da ɗauke kanta daga wurin Zainab. Ita ma Zainab ɗin shiru ta yi, sai da ranta a jagule domin ta ƙi jinin A yi defeating ɗinta kan abu. Ita ma ta gama secondary kamar su Hidaya, wanda take shirin dawowa Kano wurin anti domin ta ci gaba da karatunta. Bayan Munira ta zaɓi kayan da za ta saka, ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauki kayan da kowa ya ce sun fi mata kyau ta ajiye a gefe, ta fara turara jikinta da turarukan da dangin maman suka haɗo ta da su. Har 9 na dare angwaye suka shigo. Babu wani ɓata lokaci aka ɗauki ƙawayen amarya aka kai su gidajensu, aka bar ango da amaryarsa. Cire babbar rigar yayi ya ce, "To Munira, yau dai Allah ya kawo mu, gani gaki, rowa kuma ta ƙare." Murmushi ta yi ta ce, "Lovely, ai ba rowa nake maka ba, adani kawai nake yi maka. Yanzu ma I have a surprise for you." Bata jira amsar shi ba ta je ta sako night wear da ta ajiye. Tana fitowa ya tashi tsaye ya ce, "Wow, wow, Munira, you look amazing." Juyi ta yi ta ce, "Really?" Tare da buɗe top ɗin jikinta, sannan ta maida ta a cikin sauri ta rufe tana dariya. Nufarta yayi suka fara tsere-tsere suna zagaye a falo. Cire top ɗin ta yi tare da wurgi da ita kan kujera. Ta tsaya wurin da take tare da riƙe ƙugunta tana mishi wani irin kallo. "Na sani it is too short, ku yi haƙuri. Lovely, ba sai mun ci abinci mun yi sallah ba." Kallon ta yi ya ce, "Duk wannan za su biyo daga baya. For now you are my only concern." Cike da jin daɗi ta sake kwantar da kanta a jikinsa tana dariya. Sai da ya raba ta da 'yar yaloluwar rigar da ke jikinta sannan ya ɗauke ta zuwa bedroom. Duk wani bayani da aka mata sai ta ga ba haka abin ya tafi ba. An ce mata ana nafila before ma a ci abinci a tafi bed, amma ta ga duk sun yi skipping wa'annan. Sannan Hidaya anti ɗinta ta faɗa mata ana addu'a ko Allahumma menene ma, ita ma ta manta, wanda ita ma dai addu'ar bata ji ta fito daga bakin Yusuf ba. Ko dai ta tuna mishi ko dai ta tuna mishi ne, amma kuma an ce maza sun fi mata fahimta a wannan yanayi, ko kawai bar ta bi shi yadda ya tafi da ita. Waɗannan tunane-tunanen take ta yi yayin da Yusuf yake busy exploring every inch of her body, yana zuba mata kisses ya ce, "Relax, my queen." Gaba ɗaya ta rasa yaya yake so ta yi relaxing, gani take ma tamkar wani zai iya hango ta saboda yadda fitilar ɗakin take ƙyar. It does not feel right. Tana jin tamkar akwai wasu abubuwa da suka yi missing a wannan daren nasu. Shi kuwa Yusuf hankalinsa na kan ya samu abin da ya jima yana kwaɗayi, sai dai ganin yadda ta kasa sakin jikinta har zuciyarsa ta fara ɗarsa masa zargin ko dai akwai abin da take ɓoyewa ne. Lallashinta yake yi da kalamai na kwantar da hankali tare da kisses har sai da ta saki jikinta ta fara amsar saƙonnin da yake tura mata. "Are you alright?" "Yeah," Munira ta furta tana rufe idanunta da suka mata nauyi saboda bacci da gajiya. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 2:20, shi kuwa gwanin babu alamun bacci ko kaɗan a idonsa. "Are you sure? Idan akwai abin da kike ji mu je asibiti." Girgiza kanta ta yi ta ce, "I had it okay. Idan na huta I will be alright, yanzu bacci nake ji." "Come here," ya furta tare da ɗauko kanta ya ɗora a ƙirjinsa yana shafa bayanta. A haka har ta yi bacci bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Tana buɗe idanunta ta yi tozali da Yusuf ya zuba tagumi yana kallonta. Sassanyen murmushi ya sakar mata ya ce, "You look amazing in sleep." Dariya ta yi cikin muryar bacci ta ce, "Lovely kenan, wannan compliment naka are making me speechless." Shafar fuskar ta yayi ya ce, "My queen, ai gaskiya nake faɗa, ban taɓa ganin macen da take da kyau a lokacin da take bacci ba sai ke. Shi yasa na zuba miki ido nake ta kallon ki tamkar kar ki farka." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan.